Lydia Ado ce ke muku lale marhaban a wannan lokaci na gabatar muku da labarai. Kamar ku ji a cikin kanun labaran, an yi jarabawar shiga share fage zuwa CEG da share fage zuwa lise da share fage zuwa jami'a. To duka sakamako suna hutowa bakin gwargwado. A wannan gamin yan wato na baka ne abokan aikinmu suka je, inda suka je cibiyar kula da jarabawa ta 55, ga kuma irin sakamakon da suka biyo mana da shi.
To gaskiya résultat mu da ya huto, gaskiya ba mu ji daɗin shi ba, saboda a cikin mutum 300 wani abu a ce mutum 31 kaɗai suka samu. Kuma yanzu mun kawo kukan mu wajen président du jury, kowa bai ringa sauraron mu. Muka ɗauki muka ce a ba mu relevé mu. Relevé ma c'était plein d'erreurs, sai da muka ƙara dawowa na. Ni relevé na da aka bani français 13 suka sa min sur 60. Na ce musu babu 13, inda sun bani 12 ko 14 na yarda, amma babu 13. Daga baya suka sa min 36 kan relevé, sai da bic suka rubuta mana kan takarda. Yanzu muka zo réclamation in copie, su gwada mana kofunan mu. Ni na shiga na copie ta wa'ansu waje bata ma taɓa su ba, bata taɓa su ba ma. Na ce mata nan bata taɓa su ba, wai ya zata yi tare da 253 copie? Macen wannan da ganin ta ma an san ba wadda ta koyi ba, mai yiwuwa da ta yi wata maciyar cikin essai, amma ba ta yi ba ta essai ba, ba ta san ba ya ake correction, tunda ni da ta gwada cewa ta ai correction da aka bata ne wanda ya yi abun bai cewa correction da aka bashi da barème ɗin da aka bashi kan épreuve da shi zai aiki. Tare da bawani 0 50 0 50 0 50 kenan mutum mu sha mata lahiya. Gaban président du jury aka yi shi, in shi ai ya tese yake ringa ya san kenan, ya san sarai ba wannan ba ne. Wa'ansu dan a Zinder, on prend par exemple, akwai président du jury inda ya ce ma mutane, ya ce ma professeur ɗin shi in bai ba mata EG da sai aka ce mishi ta yi corriger, aka ce in bai ba mata financière ba sai dai ya bar sauran copie. To ya ake so mi ba muka zo nema mu ba mu tambayi wani abu a kanuran justice eta ta zo a sake mana ta sai ba mu yarda ba da ita correction, ba mu yarda ba, so muke kawai a sake mana ita. Mu dan in wannan dan ta san mu ta bayan ta yi ta ma da wa zan mi kuka eta muke kai ma kukan mu, dan nan ba wanda zai iya gane mana. Mun yi karatu shekara ɗaya muka muna karatu, ko da shakka ya aka sa cikin class sai ce bata yi wa a ce a ba mu n.
Kun saurari ɗaya daga cikin ɗalibai waɗanda sakamakon jarabawar baka ta hoto musu da kuma irin ƙorafe-ƙorafen da suke ɗauke da su. Kun ji ta bakin ɗaya daga cikinsu kenan, yaran waɗanda suka yi jarabawar, da kuma miƙa kukansu zuwa ga gwamnati dangance da irin ƙalubalen da suka ce sun fuskanta kuma suke fuskanta bayan jarabawar ta hoto. To a yanzu kuma bari mu taɓo daga ƙasashen waje, amma kuma dai magana tare lawa bisa Nijar. Bukatar sakarwa 'yan siyasa mara a nan ƙasar Nijar. Muhawara ta ɓarke a nan jamhuriyar Nijar yayin da ake dab da cikar shekara guda da juyin mulki a ƙasar, dangane da batun sake miƙa mulki a hannun fararen hula da ma sakarwa 'yan siyasa mara. Ana dai samun mabambantan ra'ayoyi akan batun sakarwa 'yan siyasa marar ta yadda za su gudanar da harkokin jam'iyyu, wato jam'iyyun a ƙasar su, inda da dama ke ganin buƙatar hakan na da nasaba da ƙalubalen da ƙasar ta nan Nijar da muke magana a kai ke fuskanta, yayin da wasu ke ganin lokaci bai yi ba la'akari da ƙalubalen rikice-rikicen da ita kanta siyasar ke tattare da su. Jim kaɗan bayan juyin mulkin ne dai sojojin da suka karɓi ikon suka fitar da sanarwar soke kundin tsarin mulkin ƙasar da kuma dakatar da duk wasu ayyukan siyasa a ƙasar. Hakanan kuma wani wato Bazo Ma'azu, wani matashin ɗan siyasa ne, kuma yana daga cikin masu ganin akwai buƙatar cire takunkumin la'akari da ƙalubalen da ƙasar ke fuskanta a fannin tsaro. To sai dai ga Muhammadu Ibrahim Tullu, lokaci bai yi ba, gani yadda 'yan siyasa ke watsi da manufofin al'ummarsu. Hatta wasu 'yan siyasa ma kamar Alhaji Jafar Dubai na ganin ɓarnar da 'yan siyasar suka yi ce ta janyo yanayin da ƙasar ta faɗa na juyin mulki. To sai dai ga Habibu Mai Gujiya, duk da cewar akwai buƙatar sojojin su tsaya su wato su tsaya a daidaita al'amura ko kuma su tsaya su daidaita al'amura, amma kuma za su yi amfani da ƙwarewar wasu daga cikinsu wajen gudanar da ayyukan ci gaba a ƙasar. Wannan dai ba shine karo na farko da 'yan siyasar ke kiraye-kiraye ga junansu ba akan su zo su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin tunkarar ƙalubalen tsaro. Ko a lokacin shugaba Issoufou Mahamadou da ma Muhammad Bazoum ɗin ma, jam'iyyun siyasar ƙasar da dama sun yi mubaya'a ga masu mulkin domin cimma wannan manufar. Akan irin yadda wato muka ɗauko labarin daga kafar yaɗa labarai ta wato Deutsche Welle, DW kenan.
To haka nan kuma a dangance da ci gaban labarin namu da cewa Congo, wato ƙasar Congo kenan, kotu ta yanke wa sojoji 25 hukuncin kisa. Wata kotu da ke gabacin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta yanke wa sojojin ƙasar kimanin 22, wato 25 dai, hukuncin kisa akan zargin su da tserewa daga fagen daga a fafatawar da ake yi da 'yan tawayen M23, wato M23. A jahilce dai mutane 31 ne da suka haɗar da mata fararen hula guda huɗu da sojoji 27 aka gurfanar a yayin zaman wuni guda da kotun hukunta sojoji ta Butembo mai mazauni a arewacin Kivu ta yi a ranar Laraba 3 ga wannan watan, sabon watan nan da muke ciki kenan. Guda daga cikin lauyoyin da ke kare waɗanda ake tuhuma, Barista Jules Muvweko, ya shaida kamfanin dillancin labaran ƙasar Faransa AFP aniyarsu ta ɗaukaka ƙara akan hukuncin kisan da ya shahi kyaftin biyu, duk da cewa an wanke sauran daga laifin saboda rashin cikakkun hujjoji. Wannan lamarin yana zuwa ne a daidai lokacin da 'yan tawayen M23 masu samun goyon bayan Rwanda ke matsa lamba, lamarin da ya kai su ga karɓe iko da yankuna da dama na arewacin ƙasar ta Congo. To haka nan kuma wato a wani labarin da muka samu musamman ma daga ƙasar Najeriya na cewa sojojin haɗin gwiwa na ƙasashen gaɓar tafkin Chadi sun halaka 'yan ta'adda 70 da kuma lalata sansanonin mayaƙan ISWAP a jihar Borno kwana biyu bayan hare-haren ƙunar baƙin wake a kan wuraren hula a garin Gwoza a kudancin jihar. Tun bayan da wasu mata 'yan ƙunar baƙin wake suka kai wasu munanan hare-hare a ƙaramar hukumar Gwoza, inda suka halaka mutane 32, jami'an tsaro suka bazama domin farauto waɗanda ake zargin su suna da hannu a waɗannan hare-hare. An yi imanin cewa waɗanda wato suka kitsa waɗannan hare-haren na ɓoye a wasu sansanonin da ke kan iyakokin ƙasashen Najeriya da Kamaru da ke bakin gaɓar tafkin Chadi da kuma dajin Sambisa da ke zama babbar tunga da mayaƙan ke da sansanoninsu. Da wannan yunƙuri ne sojojin na ƙasar Najeriya da ke aiki ƙarƙashin rundunar ta haɗin gwiwar da ƙasashen da ke bakin gaɓar tafkin Chadi suka samu nasarar halaka mayaƙan Boko Haram tare da lalata manyan sansanoninsu guda biyu a garuruwan da ke kan iyakokin ƙasashen Najeriya da Kamaru. Suka bayyana farin ciki da wannan nasara, sun kuma buƙaci rundunar tsaro a ƙara ƙaimi wato wajen zaƙulo sansanonin 'yan ta'adda domin murƙushe su don magance hare-hare da ke neman mayar da hannu agogo baya a ƙasar ta Najeriya. Jami'an tsaro na ganin irin wannan da mayaƙan, wato irin wannan hare-haren na sari kanoƙe da mayaƙan ke kaiwa na da alaƙa da matsin lamba da sojojin suka yi mayaƙan da kuma sakin jikin da aka yi na ganin an samu zaman lahiya. Wannan nasara da rundunar sojojin haɗin gwiwa na Najeriya suka samu dai wani mataki ne da ake ganin tamna tsakuwa domin ku a baiwa aya tsoro, biyo bayan sabunta hare-hare da ɓangarorin mayaƙan Boko Haram ke kaiwa a 'yan kwanakin nan. To da wannan ne muka zo ƙarshen labaran namu.